Suke cikin ƙwaƙwalwata da kuma tunanina. Yadda abin yake shine, babu wani ɗan adam da Allah ya yi shi mara amfani, babu shi. Sai dai kawai ya kasance shi ɗan adam ɗin ko dai bai gano amfaninsa ba, ko kuma ba a taya shi an gano amfaninsa ba. Domin hanya guda biyu: akwai yadda mutum shi a karan kansa zai gano baiwarsa, akwai kuma a ɗora shi a hanya sai ya gano baiwarsa. Yanzu kamar misali, in ba mu misali, al-Imam al-Bukhari, Allah ya masa rahama, wannan shahararren littafin nasa na Sahihul Bukhari, idea ɗin ba tasa bace ba. Idea ɗin wace ce? Idea malaminsa ne, malaminsa Abu Ishaq al-Isfirayini. Shine wata rana ana karatu, ana cikin bada ilimi, sai ya ce, na so a ce na samu yanayi na rayuwa da yanayi na lokaci na wallafa littafi da zai tattara ingantattun hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su a lokacin su Imam Bukhari ɗan islamiyyarsa ne, ɗalibansa ne a gabansa. Sai ya ce, amma zan yi fata a cikinku a samu wanda zai. Sai Imam Bukhari sai ya ce, a lokacin sai ya ɗarsu a cikin zuciyata cewa ni zan yi wannan aiki. Da Allah an gane. Yanzu kaga a nan gurin me aka yi? Ɗora shi aka yi a me kenan? A hanya. Mai yiwuwa ba daban wannan malamin ya yi faɗi wannan maganar ba, to ba lalle ne yau Imam Bukharin da kake ji da Sahih Bukhari ya kasance wannan ba. Ina fatan mun gane.